إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بركة مرسادوا أيو 22 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da kuma 1 ga watan 4 miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal nan unguwar Tsauni a jihar Zamfara, Najeriya. Muna cikin tafsirinmu na Suratul Nisa'i. Jiya mun kwana kan aya ta 113 ne ko? Ko 12?
13.
14 ko?
13 za mu tashi 14.
To za mu tashi 14. Kafin nan muna gabatar ta'aziyya na rasuwar mahaifiyarsu Alaisili nan cikin Tsauni da safe aka yi jana'izarta. Muna miƙa ta'aziyya ga dukkan ilahir mutanen Tsauni. Allah gafarta mata, Allah ya fi mata, Allah sa aljanna ce makomarta. Duk iyalinta muna sallah da su a nan kuma muna karatu da su a nan. Muna fatar Allah ta'ala ya tausaya mata ya gafarta mata, Allah sa aljanna ce makomarta. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
To yayi, kun ga in ba irin wannan karatu muka koma ba za mu sauke suran nan ba. Kawai ku bari mu sintima mu ta tafiya mu samu mu sauke suran nan kowa ya hamdali. In muka ba haka ba ba za mu je ko ina ba. Har yanzu mu yi aya 100 ba, yau ana 22 ga azumi. To ku bari mu ta yi kawai, Allah ya samu gama lafiya. To mala ya da mu kan ayar jiya. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Mun karanta ajiya Allah ta'ala ya kore alkhairi da yawa daga yawan tarurrukan da mutane suke yi. Yace la khaira, babu alkhairi da yawa daga cikin tarurrukan da za ga mutane na yi na miti, a haɗu a tattauna da wani, a yi mitin da wani, a yi mitin da wani, ƙarshe natijar ba ta haifar da ɗami ba wani abu ce, sai yawan miti, yawan taro, yawan congress, amma ba sa kawo ƙasa ci gaba. In kana suka gane gaskiyar wannan ayar, kalli tarukan mutane, tarukan siyasa, ba sa haifar da ido, ba sa kawo wani ci gaba. In banda taron yaya za mu yi mu handami mu kwashi, babu wani abu. Saboda taro ne ba wanda ya ƙunshi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Baya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya kira amara bi sadaqati, dan ba sa taro su ga za su kama mutane ci gaba, ya za su yi yan jam'iyya samu kuɗi, ya za su yi wane ya samu, ya za a yi a cicciɓa wane ya yi kuɗi ya ba mu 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 samu. Banda wannan sai wani wata jam'iyya ce ga ta zo tana taro akan ɗan talaka na shan wahala a makaranta, jam'iyya in ta ci zaɓe ta gyara wannan matsala. Wata jam'iyya ce kake tana bin asibiti asibiti sun ci zaɓe, mu je mu gano matsalolin asibiti wanda talakawan da muke neman ƙuri'unsu za mu je mu kwana muna mitin, ya za mu yi mu gyara musu matsalolinsu. Wacce jam'iyya take shiga asibiti duba saboda matsayin su ne masu mulki, domin shugaban jam'iyya na da ƙarfi sama da wanda yake mulki a ƙarƙashinsa. Shugaban jam'iyya gaba yake da shugaban ƙasa, shugaban jam'iyya gaba yake da gwamna, gaba yake da 'yan majalisu, gaba yake da sanatoci, don in bai ga dama ba za ka ɗaya jam'iyyarsa. A matsayinsa na shugabansa, waye ga suna kwana suna cewa asibiti kaza ba magani, asibiti kaza ba gas, asibiti kaza ba mashin da talakawa za su samu sauƙi, ko kuma gwamnatin da ya kafa mu yi mitin da daddare mu fito da mafita mu ce talakawa suka je asibiti suna samun tsadar kayan aiki, a sassabta musu, a dubi kuɗinsu, a yi musu aiki da sauƙi. Don Allah su jam'iyyar taɓa haka. Da OOO da MMM da ZZZ duk babu wanda kaga yake yin taro don ya kama al'umma ci gaba. Babu shi. Ban taba gani ba ko ban taba ji ba. Babu jam'iyyar ta zama ta ce ƙauye kaza mun je mun sha wahala wajen campaign, dole a yi masu titi yanzu, ba su da ruwa, ba su da makaranta, ba su da asibiti, babu social amenities, duk a gyara wannan. Wa jam'iyya ga tana da gidan marayu, wa jam'iyya ga tana aurar da zawarawa a matsayin aikin jam'iyya ne. Sai taro, taron tsintsiya babu shara. Da yawa daga cikin miti Za ga 'yan kasuwa sun yi, ba magana ba ce ya za mu fitar da mutane daga cikin kangi mu yi mitin yanzu, don sau ɗaya suke mitin. Yayin da farashin abubuwa ya ɗaga za su sake mitin su yi increasing price. Yayin da dala ta faɗi, mai ya faɗi, ba za ga sun sake dawa kuma suna maganar a yi mitin a sauke mutum da ke shi ji daɗi ba. In kan ga sun yi mitin, kawunan suke taimaka, ba al'umma suke taimaka ba. Da aka ba da zai maganar ta canza ta Allah subhanahu wa ta'ala da yake la khaira fi kathirin min najwahu. Da yawa daga cikin taruka da ake ba su da alkhairi illa man amara bi sadaqati, sai wanda in haka zai umarni da ayi sadaka. Mu tara kuɗi mu taimaki mutane, mu tara kuɗi mu biya ma yaran da suka kasa gama karatu jarabawa, mu tara kuɗi mu kai asibiti. Duk wanda ya je raina hannun Allah baya da kuɗin da za a mai aiki, a tallafa mai daga cikin dukiyarmu. Amma abin da zai baka takeici da haushi, sai ga Kirista suna da wannan tsarin, su suna da wannan tsarin, mu ko musulmi innar rujuzi suna iya zuwa asibiti su taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi, masu rashin galihu za su taimaka musu. Mu kuma ba kowa za ga ya sa kansa cikin wannan harkar. To babu alkhairi da yawa daga cikin miti na mutane sai akwai umarni da mai sadaka aw ma'rufin, ko ai kwadatar da mutane zuwa ga aiki kyakkyawa, kyakkyawan al'amari, aw islahin bainan nas, ko ya zama sulhu ne tsakanin mutane. Sulhu, wani da wani mun ga suna faɗa, faɗan sai yana cutar da na ƙasa gare su. Wani ƙoƙari za mu yi mu je musulunta su? Wani ƙoƙari za mu yi musulunta su? Shi yasa in kana da tijo a cikin al'amari za ka ji daɗi sosai. Lokacin da aka samu saɓani tsakanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da gwamnatin jihar Kano, ya ce ya aje hukumar Hizba. Malamanmu ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulwahab su suka ce mashi, kana hauka ne? Aikin ka kake yi ko aikin mu kake yi? Za ka aje ne ko mu ne za mu ce maka aje? Da ka koma. Ya koma ko bai koma? Kowa ga inda malamai suka fi dare suka je suka zauna da gwamna, suka ce ba a haka, addini ba gidan wasa ba ne, wannan taimaka maka yake yi, wajibcin ka ne ku zauna lafiya. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya? Yanzu Hizba ta sami yanci ko ta sami yanci ba? Wannan shine au islahin bainan nas. Yayin da malaman suka je aka hasko su, sai ga mutane na zagin su a social media, yan kwaɗayi, yan maula, sun je karɓar brown envelope gidan gwamnati. Wutar da suka ji kashe baka sani. Yara ne ƙanana 'yan shekara 15, 16 suke za su kama hotel a Kano. Manyan mutane na amfani da su. Su Hizba ke zuwa ta kamo ta mairo kowa jihar. Waɗannan yaran ana ƙoƙarin a gyara su. Duk yarinyar ta tashi lalacewa sai ta yi Kano, duk wadda ta tashi lalacewa za ta yi Kano. Hizba ta tsaya tana aiki tukuru. An zo an samu matsala saboda waɗanda suke da madafun iko a gwamnati suna daga cikin da suke lalata irin waɗannan yaran. An ɗauke su, an mai da su, an ɓata musu rai, bari su zuga gwamnati a lalata aikin Hizba. Malamai da suka san zurfin bala'in, dan idan gwamnati na da ƙarfi ta tankwara ka ba wanda zai hana. Amma in aka ce ba gwamnati sai da bar mu a mun bari jama'a kowa gyara tarbiyyar yayansa, jama'a kowa ya kaza, zina ba kyau, fasikanci ba kyau, ku bar mu taɓa batuwa kan mun bari, ba mai yin bulala, ba mai kama a to da an daƙo mo yarinya tana iskanci an dan me da an taɓa nonon ta sai me ba sayarwa take yi ba. Dan Hizba ya kama nonon ta sai me iskancin ba za iskancin biyar wai an daƙo mo su, wai an jigaba da ɓarnar da take yi, da ɗan Hizba ya kamo ta danna ta Hilux da ya tara tsato, wanne ya sauƙi a wajen Allah? Menene ma abin sha'awa cikin karuwa? Me abin sha'awa cikin ka? In banda yan Hizba ƙoƙari yake sai ya danna mata tarbiyyar addini, me zai sa ya kama ta? Kazaman yara irin wannan in ka gansu gwari, kazanta, Me abin sha'awa jikin karuwa? To sulhu alkhair wa sulhu khair. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da ya kawo sulhu tsakanin miji da mata, kai ƙarya ka ba matarka labarin ƙarya dan ta ji daɗi yayi, ki ƙarya dan ki burge mijinki yayi. Eh, kin yi abinci bai daɗi ba, Allah sarki ka je yayi gishiri ko wallahi kai dai bari ina ta ƙoƙarin yin cewa na maka shi ne dan ya daɗi, sai hannu na zarce bayan kuma da kikiya ce ba ke komai ba. Ba abin da iya, musamman yan mata yanzu daga shayi sai indomi sai dafa kwai, ba abin da suka iya sai dafa taliya, ka ci a girki mai kyau, ba abin da suka sani sai da nadan nan waya. To kai ma yanzu ka zo gida kaga ta haɗa rai, ta kalli yamma ta haɗa rai, yaya lafiya? Ni ka ƙyale menene? Sai ka gane cewa dai akwai matsala. Ya za a ce kamar ni ban da kayan sallah? Allah sarki gimbiyata, gaggawa kika yi da kin san fafutukar da nake da bala'i da nake kai neman aro da rance sau 12 ya zo kuma gidan abokina ya ce je ka je ka dawo, dan da yake kin fito ran sallah ki kyau. An kika sa ke ba ki ganin kyau ba, ni nake ganin kyau. Ki zama wahal da nake ta yi dan ki samu ki kyau, in gani in ji daɗi. Kin san matsayin ki kuwa? Ke in kika cire baba ta waye kai ki a wajena? A ka ji ta Allah ga wanki kai ta tsara ta da naje na karɓo bashi wajen wani ɗinkin na kai shago bashi na karɓa 60,000 na saya miki lesin nan, aka yi gobara shagon ya ƙone. Shi na jiga ba ka miki ba, inda ba haka ba da zikira da wani labarin ake ba wannan. Yau magana ma sarƙaki ake yi, ni nake son sai miki sarƙar zinari, aka yi gobara a shago ya ƙone, sai na ga kawai to ma mai amfani sai sarƙa saboda takeici da haushi. Karki ga yadda na gani wani marun kala an sa mai wani girin kala a jikinsa, kai an na hango ki a cikinsa, sai ka taji daɗi kuma ƙarya kake yi, ba laifi, zabga mata. Eh, zabga mata ƙarya za ta ji mai daɗi ne a ranta. Na sallallahu alaihi ce ba laifi. Kana shigowa yake tagumi, lafiya ke dai bari kawai. Menene takalmi na gani ubansu mai kyau na sai maki na ware da sau na fef kawai na manta shi a cikin nan. Kai shiru ta baka abinci ka ci, kawai kai tsaki. Kai kin ga takalmin nan kuwa? Ni Allah ba zama ya ci abinci na sai bakin ciki da gida. To ya za a yi? Kaddara ce ai, kowa da abin da Allah ya rubuta mai, sai haƙuri tun da Allah ya ga niyyarka, ya Allah ya ga niyyarka ƙarya kake. Aw islahi bainan nas. To da sun yi sai me? Ni ma yana mata tawo mata ƙarya, ni ma yana yi. To suna gane ƙarya ce da gaskiya? A ba suna cin kuɗi na ba. A to ran da na musu ƙarya ba su gane ba, ba yana da wayo. Ha to ai kana yi yau baka yi ba sai ka ɗan shato ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba matsala, wani da wani suna da matsala, sun yi fada zai iya shafar al'umma, to ku yi ƙoƙari ku sulhu tsakaninsu. Allah saka ma dattijan arziki Alhaji Amin ɗan tasa. Lokacin da aka samu da shi da Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamna shugaban jam'iyyar yanzu, aka samu ɗan rashin kunya ta shiga tsakanin masu kuɗin Najeriya duk 'yan Kano, da Buwa Abdulsamadu Isiyaka Rabi da menene sunan shi Dangote Aliko, sai ga zai iya kawo matsala a wajen tattalin arzikin ƙasa, kuma zai kawo rigima tsakanin ƴan uwa, ma'aikata za su ji babu daɗi. Tirelar wannan tana biyowa, tirelar wannan ta biyo, da abokan juna ne ɗaya na ɗaga maɗai ƙafa, yanzu oganka bai bi ogana ba, zo mu buga, duk zai kawo matsala. Sai da tawa da malamai na jihar Kano sai suka ci a samu Amin ɗan tata, uba ne ga kowa cikinsu, wannan ɗansa ne, ɗan ƙanwarsa ne, wannan kuma ɗansa ne, ɗan abokinsa ne, duk uwayenka ne, su uwaye ubansu ne, su haɗa su kuma su faɗa. Da ake faɗa ba shi kenan ba ta wuce, sai suka tashi na gaisar juna, au islahin bainan nas, ai sun tsakanin mutane da malam wani da malam wani ba sa shiri, Kai ɗalibin kirki, in ka je ka cakar maka daga wajen malam wani nake, ya ce abin da ke faru tsakanin ƙarshe baya jin daɗi. Domin fitina tana shafuwar ɗaliban ilimi, tana shafuwar harkar addini. Ya ce yana son in kuka haɗu ku yi magana, amma yana tsoron yi ma magana ka amsa masa. Don Allah malam kai haƙuri, kai ne babba. Shi da kansa ya san falalar da kake da shi a kansa. Ya faɗi cewa ka yi mai kaza, ka mai kaza, ka mai kaza. Duk ka je ka shiryo ka gaya masa. Duk shaidan da ya hau kansa in rikiya kamar yanzu zai sauko. To wasu ɗaliban munafukai in suka je ai malama ne ya ce kaza kanka malam, to sai me ya riba kin ka raba kawunan malaman? In ka ga malam wani ya faɗa malam wani, yi ƙoƙari ka gyara tsakanin su, ka shirya su, al'umma za su ci gaba. Amma wani ya yi fatawa, malamai akwai son zuci. In ka ga malam wani na ƙoƙarin ba da hujja ta hujja ta hujja don ya kare wani ra'ayi, nan ne fahimtarsa. Ƙoƙari yake dukan kawo ne ga malamin da baya da ra'ayi irin nashi. Ka kyala malamin ka su sun iya yadda za su su maka wayo, sun iya yadda za su wahal da kai, sun iya yadda za su jefa ka daji. To in ka ga saɓani tsakanin malamai, yi ƙoƙari ka gyara, yi ƙoƙari ka gyara, ba wai ka je ka kawo ɓarna su dinga fara tsakaninsu ba. Haka nan shugabanni, shugabawa da shugabawa ne suna faɗa, yi ƙoƙari ka gyara tsakaninsu. Kar ka bari fitina ta faru da yawa tsakaninsu. Aw islahin bainan nas. Allah baya son barna, baya sa dinga yin faɗa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba laifi ka je ka dan bar labari na ƙarya wanda ya sa abokin hamayya farin ciki, ya zama ya sulhu da ɗan uwansa. Allah ya tada mu. Waman yaf'al zalika, Allah ta'ala ce duk wanda ya aikata haka, me ya aikata? Ɗaya daga cikin abubuwan guda uku: yayi umarni da sadaka, yayi umarni da kyakkyawa, yayi sulhu tsakanin mutane, ibtigha'a mardatillah, ya yakan dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma. Sakamakon aikinka lada ce Allah zai baka mai girma. Gaba ta biyu, fa sawfa, da sannu. Darasi ne Allah ke koyi da kai. Kar ka dinga gaggawar ganin nasarar abin da ke a rayuwarka. Duk abin da kake yi, kar ka ce yanzu yanzu nake son ga natijarsa. Ba lalle ba ne. Ka lallaba, ka lallaba, ka bi a sannu, ka bi a hankali, za a ga alkhairin a gaba. Da sannu za mu ba su lada mai girma. Kai ma in ka bi tsarin Qur'ani, da sannu za ka samu natijar abin da kake so. Kun fahimta? Duk abin da kake na alkhairi sai ka daɗe kana yi za ka tasirinsa. Ba yanzu yanzu mun fara za mu gani ba. Kana yanzu ka ce kawai kaga malami a gari kowa yana fahimtar karatunsa, yana ta karatu, al'umma gaba isirin jaye gare shi, sai ka zo ka ce yau yau ina nake son fara karatu, ni ma na son zama malama ne. Ka san shekara nawa duniya? Ka san so ne ya hana kansa bacci? Ka san so ne ya talauta kansa ya sayi littafi dan yayi karatu ne zai zo ma ka gane? Ka san so nawa ya kwana a cikin wahala? Ka san so nawa yana jin jiki? Ka san so nawa ya tafi da kaba daga gari kaza zuwa gari kaza? Ka san so nawa ya je gidan malami ɗaukar karatu, malami ya ki fitowa ko ya kore shi ko ya daura mai nauyin da yanzu kawai kai alkhairin kake gani baka ganin wahalar? Man nala al'azima khatara bil azim. Duk wanda ya gan shi da abu mai girma to ko ya sha uwar wahala a baya. Kamar mai kuɗi ne, ka ga mai kuɗi da gidan mai da waye da waye, ya ga ce kai ma so kake yanzu duk inda ka gidan mai a ga sunanka, ka san iya wahalar da ya sha, ka san iya wahalar da ya sha. Wani professor na army ne, mun taɓa yin tafiya da shi, sai muka zo checking point daga jami'ar mu lokacin muna masters, za mu je Jos, wani aiki zai kai mu Jos. Muna tafiya a hanya sai wani soja tare mu, shi kuma professor yana jin kansa, sai soja ne gai kamar yana ɗan mai wani walaƙanci walaƙanci, sai yake yi ma professor magana, sai professor shi ya ƙyale shi, sai ce may I know you? Zai ji haushi, sai ce a professor wane wane. Ya ce wow, welcome prof, welcome prof. Yanzu sojan sai girma malami, sai ce mai okay, you are professor? Ya ce of course, da takama da jin kai.
Ya ce, "Of course." Sai ce, "How do I want to become a professor. I want to become a professor. What procedures may I going to take?" Sai prof haka da kansa ya sun koyar da kai, ya kalli matsayin wannan sojan da yake bakin hanya da bindiga a checking point, ya san matakin secondary school gare shi. Dan da ya wuce matakin secondary ba za ka yi shaka hanya karafati. Ya yi shiru wajen minti 2, sai ɗago kansa, sai ce, "What?" Sai ce, "I want to become a professor." Sai ce, "To become a professor from your level is far, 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 far away from where you are." Saboda lissafin da yake mai lissafin wata shekara wajen 28 kafin ya zama professor. Ka yi secondary digiri shekara 4 ko shekara 5, masters ka je sabis shekara 1, ba shekara 6 kenan ba. Ka zo ka yi masters shekara nawa? Shekara 2, je ga biyu ka gama. Ka ra PhD shekara 3, nawa kenan? 10, 11 ta tafi. Ok, daga zaman ka Dakta zuwa ka fara tafiya mataki, kana buƙatar kana shigowa yanzu za ka zama assistant lecturer. Daga assistant lecturer ka dawo lecturer 2 bayan shekara 3, ka sake dawo lecturer 1 bayan shekara 3, ka zama reader bayan shekara 3, ka zama associate professor. Daga nan sai ran da promotion ɗin ka ya fito shekara 6, sannan ka zama professor. Sai ga daga inda wannan yake akwai aiki, akwai aiki kafin ka zama professor. So kaga ke na rayuwa in ka bi ta a sannu za ka kai zuwa inda kai. In za ka makanka adalci, yanda kake da idanunka biyu da haƙwaranka 30 da farfararka, kai ka san ba ka haife ka. Yau da kullun ci ta mai da kai haka. Shekaru ne suka ƙara maka yawa, suka tona maka asiri a gabanin gemu a jikinka. Ba haka ba ne? To in ka bi komai a sannu za ka cimma burinka. Larabawa na cewa wai duk wanda ya gaggawar samun abu za a haramta mai samun shi. Ka bi sannu. In ga mutum yana kashe kuɗi ya duce hankali, a banza ya same su, ba wahala ya sha ba. Da kaga mutum yana bindiga da kuɗi, wallahi a banza ya same su. Amma in ya ci wahala sannan ya same su, to za ka ya ɗebo su ne kamar yana ɗebo naman jikinsa. Da ƙyar zai da sai garau-garau a ci a sha maltina. Da ƙyar zai da a sha ruwan roba, in ba ka wuce a sha ruwan leda ko a sha kunya ma duk ba matsala, saboda ya san wahalar da ya samu. To lamuran duniya a hankali ake yin su. Shi yasa Allah ta'ala ya ga girman aikin da kai na alkhairi, amma din ya nuna maka yadda ake cin nasarar rayuwa, sai ce fa saufa, da sannu, nu'tihi ajran azima, za mu ba shi ladar mai girma. Ladar ka tana nan a wajen Allah, amma yana ma a hankali za ba ka ita. Dan ka koyi rayuwa ita ma a hankali ake bin komai. Domin duk wannan abubuwan da kai sannu sannu ka bi su. Na farko ka yi umarni da sadaka. Cire dukiya wajen mai dukiya ba ƙaramin aiki ba ne, sai da ka dinga lallaba shi, ka lallaba shi, ka bayyance yanzu bai yi hasara ba, cikin riba yake, ka dinga tausarsa, kana lankwaso shi, sannan iya ba da kuɗinsa. Wancan umarni da kyakkyawa, lallaba mutane ka dinga yi har suka da suka yi aikin alkhairi. Sulhu tsakanin mutane, wannan ya hau dokin zuciya, wannan ya hau dokin zuciya, na fi ƙarfinsa, ni zai rena, ni ɗanwa, shi banza, ɗan gidan waye, ɗan matsiyata, ɗan kaza. Ka dinga cewa ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ka dinga lallaba shi, ka dinga tattamsasa. Eh, waye babanta? Nan matsiyaciya na auro ta, ta zo ta ci arziki, kaza kaza. Ya haƙuri, yanke ne, ka yi haƙuri, ka san mata, eh, ka yi haƙuri. Wannan wahalar da ka sha wajen lallaba shi da tattausa shi da sauko da shi daga zafin da ya bi, har ya ciki shi ke. Amma daga yau ya ƙare, in aka sake yi za a ga rashin mutunci na, duk abin da aka gani yanzu na bila ne. Kada ya haƙuri, kada ya lallaba shi da ku dinga yi. Ka ga maka ce kai duk abin da aka yi ka je kai, ka je kai, amma kai ta haƙuri, kai ta lallaba shi. Wannan sannu sannu da ka dinga bi, Allah ta ce mu ma za mu baka ladaka a sannu sannu. Kun fahimci wannan ayar? Allah ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya dawo akan haƙƙin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba manzon Allah. Ar-rasul mun faɗi din daga ar-rasul bil ma'rifa kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shakawa shine mutum yayi nesa da alkhairin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce shakawa kan aikin haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam gida biyu ce. Akwai ƙin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man shaqir rasula, ya ƙi yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi bin karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi yadda da annabi manzon Allah ne, ka ga ma addini shaqiyanci. Wa man shaqir rasula, dan bid'a da ya kaura sunna ya kawo bid'a ya dasa ta kuma ya tsaya kanta yana kira zuwa gare ta, ya kautar da mutane da karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wani abu daban. Dan bid'a ke sharrin sa yawa gare shi, yana tsammanin daidai yake kuma bayan barna yake. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, tsammani yake abin kirki yake, saboda bid'a tana kama da addini amma ba addini bace, barna ce, saba ma annabi ce. Babu ran da kuma za a yi bid'a face an kawo da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullama uhiyat bid'a umidat sunna, duk kaga an yi bid'a to akwai abin da yake daidai na sunna da bai ba a wajen. Kun gane? Ita bid'a kama take da addini amma ba addini bace, molanka ce, ra'ayi ne, ina ganin ya kamata, ina ganin ya dace. Shi kuma addini ba tsarin ina gani ba ne. Menene wa'ayin Allah, menene wa'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To duk wanda ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shakiyanci, ya ƙi bin karantarwarsa, imma ƙirƙiro bid'a da barin sunnarsa, ko kuma in imani da shi da bin wata hanya wadda ba ta shi. Zargi biyu Allah ta'ala tabbata ana min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, shari'a an bayyana maka gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ne, manzo ne, zababen Allah ne, Allah ne yake son shi, shi ya turo shi, mu'jiza ta bayyana gare shi, duk gaskiya za ta tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kace ba za ka yi imani shi ba. Kaga min ba'di ma tabayyana lahul huda, ko kuma ka yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne, amma ga sunna karara ka ki gabi, sai dai ka zaɓi mai bid'a. Kai kana son bid'a, kana son saba masa, shekawa kake so kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gemu, ka ce ka aski. An ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga tufafinsa, ka taka wandanka. An ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul layli, ka je kana bacci, ka ce haramun ne qiyamul layli, bid'a ce, ba sunna bace. An ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, ka ce bid'a ne, kai ba za ka yi ba. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, ka ce ba za ka yi ba, ga wani za ka yi. Me kake so? Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanya irin wadda ba ta mu'minai ba. Duk wanda ya bi hanyar da take saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai tsaye ba mu'mini ba ne. Domin Allah ya girmama labarin wanda suka bi manzo Allah yana sai ya fito maka da wani usulubi balaghi na Qur'ani, ana so a yabi mu'minai, a gaya ma akwai wanda suka bi manzon Allah, in kai ka bin sa to akwai wani jama'a su sun bi shi, sunan su mu'minai, Allah yana ƙaunar su, yana son su, ya yaba masu, ya yi alfahari da su. To sai Allah ya ɗauki aikin da suka yi ya jingina musu sunansu, suka zama masu wannan aikin. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Ku kula, ana magana saba manzo Allah ne, amma maimakon ce ma kar ka saba mai, ka bi hanyar manzon Allah, sai aka dawo annama girman waɗanda suka zaɓi su ko su bi manzon Allah, a wulaƙanta lamarinka, sai aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya ƙi bin hanyar mu'minai. Wacce ce hanyar mu'minai? Ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sun imani da manzon Allah, sun zama Ahlus sunna, sun yi aiki da sunnarsa, sai Allah ya girmama lamarinsu, ya ambaci sunansu a matsayin masu aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda koyewar su suka bi. Kun gane maganar? Sai Allah ya wulaƙanta dan bid'a ko ya wulaƙanta kafiri, ya girmama musulmi Ahlus sunna. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi hanya wadda ba ta mu'mine ba.
Ibn Abbas yake cewa ya ishe mu Allah ya gaya mana wa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda, wannan ma ya ishe mu. Amma dan a ƙara tabbatar ma da abin mai ƙarfi ne, ga babban sabuwar suka yi, ga hasara kuma suka yi, abu biyu suka hada. Na farko sabo ne, shine yi mu manzo Allah sallallahu alaihi shaqiyanci. Na biyu hasara ce, ba zama daga cikin mu'mine ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ba samu wannan ta goma shi na mu'minai ba, kaga sun yi hasara. To ya ishe ka a gaya ma cewa kin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo ma mutane bala'i da rashin imani. Amma da a ƙara tabbatar ma sai Allah ta'ala ce wa yattabi ghayr sabil mu'minin, mu'mine ba su da ta hanya ta daban in banda hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan ƙara tabbatar da hasarar da suka yi, shi yasa Allah ta'ala ya ƙara ambatan masu gaba ta biyu, in bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja musu hasarar ba zama mu'mini ba. Dalla kun fahimta? Kun gane dalla dalla? Tayyib. Sai Allah ta'ala ce duk wanda ya wannan nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta da shi inda ya karkata. Ina kake so? Ka ki bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka bi kenan? Shedan. To shi kan tunda shedan kake so, za mu yi za ka bi shi. Allah ya raka taki gona. Ka ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ya ce maka mu'min. Ka ki bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan ce ma fasiki ka ce an zage ka, yan ce ma kafiri ka ce an kafirta ka, yan ce ma dan bidiya ka ce an munana maka lafazi. Ka ki bin manzo Allah, ka bi son zuciyarka. Me kake so ka zama? Hasarar tabewa sun tabbata ga wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sai Allah ta'ala shi ke ni wallahi ma ta walla, za mu karkata da shi da ya karkata shi, za mu jibinta mai lamarinsa ga shaidan. In yayi can kuma wa nuslihi jahannam, za mu jefa cikin wutar jahannama. Jahannama kai daga jisun da kaji babu daɗi. An ce mata jahannama ne saboda ƙona mutane da dilmiyar da mutane suke yi saboda zami da suka samu sun ƙibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rawa mu da zamewa.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasat masira, da kuma bakin ciki na gaba shine tir da makomar da suka samu kansa a cikin ta, tir da makomar da suka samu kai a cikin ta, kaskanci da wulakanci ba wanda Allah bai musu ba saboda sun ibin wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ku gane bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsira da zaman lafiya ga kowace al'umma. In kuna so ku zama daidai to ku yi riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuna so kuma ku ga wulakanci da kaskanci, ku kauce ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sai Allah ta'ala ce inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah ta'ala ce inna Allah, lalle hakika Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta mu duk wanda ya mai shirka, baya yafe mu wanda ya mai shirka. Wa yaghfir ma duna zalika liman yasha, anna Allah na gafarta ma laifin da bai kai shirka, amma ga wanda yake zaba ya gafarta masa. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, duk wanda ya shirka ga Allah hakika ya bata bata wanda ke mai nisa. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa duk Qur'ani babu aya da nafi so irin wannan ayar. Ku duba kuma hikimar Allah, ita kadai wannan ayar sau biyu Allah ya maimaita ta wannan sura, sau biyu Allah ya maimaita mai, mun karanta ta baya, ya zaki faɗin ta. Me yasa? Saboda an yi dogon zango, sai Allah ta'ala ke so dawo da hankalinmu wajen illa shirka zuwa gare shi, haɗarin da ke cikin yi ma Allah ta'ala shirka da haɗarin da ke cikin bauta ma wani koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya ci gaba da magana kan shirkan nan har zuwa ayoyi na gaba masu yawa. Yace duk wanda ya ma Allah shirka, shirka shine hada Allah da wani a cikin bauta.
Ba ma wani haƙƙin Allah wanda wannan baya da haƙƙin a bashi, amma ka ɗauki haƙƙin Allah ta'ala ka ba ma wani abun halitta wanda ba zai iya ma komai ba, ba zai iya tunkuɗe maka komai ba, ba zai iya kawo maka amfanin komai ba, ba zai iya cutar da kai da komai ba, amma ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Wannan asara ce, taɓewa ce. Domin Allah da ake bauta shi kaɗai ake neman agajinsa, shi kaɗai ake bauta gare shi, saboda shi ne gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Duk wanda ba Allah ba, ba bauta masa. Duk wanda ba Allah ba, ba neman taimakonsa. Duk wanda ba Allah ba, ba neman agajinsa. Ka dogara ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, Allah kai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. To kake da kai asara wannan babu da haqiqatul ubudiyya wa haqiqatul isti'anatu billah. Wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Karke kowa sai Allah. Domin Allah tabbatarwa inna Allah, sani lalle Allah la yaghfir, Allah baya gafarta kowa ayu shirka bihi, kai mai shirka, wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Duk laifin da kuma ba shirka ba ne, Allah in ya ga dama zai gafarta maka. Allah zai gafarta maka in ya ga dama. Kare baka lasisi kuma ka je ka saba ma Allah, ka ce bana shirka, bari in je in ta saban Allah, ai Allah zai gafarta mu. A'a, liman yasha, sai wanda ya ga dama zai gafarta. Kamar ceto ne, sai wanda Allah ya ba izini kuma ya ga dama ya yarda a cece shi. In bai ga dama ba, ba za a cece ka ba. In bai ba da izini ba, ba za a cece ka ba. Illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Wa kam min malakin fis samawati la wal ardi la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Sai wanda Allah ya ma izini cewa wani je kai ceto, in ka je ceton kuma sai ya ce na yadda ka ceci wani da wani da wani da wani. Ba magana wani malaminka ko wani wali ko wani shehunka zai zo da riga mai aljihu da yawa lahira. Ta tsuniya jikin izala farko aka dinga mana ita. Duk kuwa da wani labarin banza. Kama Allah shi kadai, ku yi riko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi in ka riƙe manzan Allah sai ka ji aljanna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka bar manzan Allah sai ka ji wuta. Duk wanda ka riƙe amarjin manzan Allah wala wuce zaka ba wanda zai kai ka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai imaninka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In dai kana son Allah to ka bi manzan Allah. Shi ko bin manzan Allah babu wani tsakiya, babu. Duk girman rawanin malami ba abinsa, annabi ake bi. Duk wanda ka yi ba annabi ba, to wallahi ka kama kamar wala. Allah bai turo ma kowa ba sai annabi. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nazira. Akwai malamin ka cikin ayan nan? Akwai shehunka? Akwai waliyinka? Akwai wulwuliyonka? Duka babu. Ka bi Allah kawai, kar ka tsaya biye biye, kar ka yi shirka. In ka tsaya biye biye za ka ji jiki a lahira. Allah su ma karan kansu ba su daida abin da su gaya ma. Kamar wani wani Shehu zai ba ma yaransa muridan su maganin tafiya kan ruwa, zai ba su wata addu'a wadda ake tafiya kan ruwa. Akwai da ƙur'ani a Bukhari ba, a Muslim ba, ko a kawai akwai ta? To ya ce zai ba su, suka koya, ya ce ku zo mu shi. Ana zuwa bakin ruwa sai Shehu ya kama kafa wandansa za a shiga ruwa. Sai almajirin sai ce Shehu, ya ce yaya? Ya ce kanka shiga. Ya ce me?
Yace na rantsi da Allah kai shiga sai ka nutse. Menene? Yace dan baka yi da abin da karanta ba. Kai da kace ba za a nutse ba, ina magana ta kunga ya tsawon wando. Ya nuna baka yi abin baki. Nutse wanda yake. Yace wallahi karkashi. Irin ku kenan munkirai mahajubai wa ya ce ko ma dai menene kaka shiga ne mara muna kaunarka. Aka yi borin kunya, aka yi aljanu, aka dawo gida. Ka bi Allah ka samu tsira, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je aljanna. Allah duk wanda ba su ba kai dan izala karke mala bukar gumi. Allah bai ce ka bi shi ba, cewa kai ka bi karantarwarsa. Kai dan Tijaniya ka bi Shehu Tijani, in ka bi shi wuta, ka bi manzo Allah. In ya koyar da daidai Shehu ka ɗauka, in bai koyar da daidai ba ka aje masa. Kai dan salafiya ka bi Ibn Taymiyya, ba ai ko shi in yayi karantarwa aka samu daidai ka bi, inda ya kuskure ka roƙa mai gafar Allah. Kai ba kadire kar ka bi ya bi Kadir Jilani, ya ce ma duk wanda ya bi ni ya kafa kafa wala, domin ba abin kowa sai wa Allah da annabinsa. To ba kadire kar ka tsaya kana kadirawan Shehu, ka bi Allah ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma malamanka addu'a, inda malamanka da shehunai suka yi daidai Allah ya karɓa, inda suka yi kuskure Allah ya gafarta masa abuwa. Dan ba annabawa ba ne. Ba a ɗaukar haƙƙin Allah a ba malamai, a ba shehunai, a ba waliyai, haƙƙin Allah daban nasu. Shirka tana nan tana yawaita a tsakanin mutane, kuma Allah baya san shirka. Inna Allah la yaghfir ay yushraka bihi. In ka shekar miliyan kana zina, dan da ka ce Allah na daina, Allah zai ce na yabe maka. Ya yabe. In ka shekar 1000 kana shan giya, in ka ce Allah na daina, Allah ce je ka yabe maka. Allah zai iya yafe maka ko baka ce Allah gafarta min, saboda ya ce wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Amma wallahi tallahi uqsimu bi rabbil ka'aba, na rantsi da ubangijin da ya halicci bayansa kuma ya daidaita ka harshensa, wallahi duk wanda ya ma Allah shirka, Allah wuta za shi. Dan ba gafara, ba compromise, ba sabbi tsakanin kana. Shi yasa nake ƙara jan hankalin ƴan uwanmu da barayin daji da ƴan sa kai, kowa ya aje laya, ya aje shirka. Ka je namiji ne kai namiji ne wancan, kowa da makaminsa, kana neman sa yana neman ka, amma kakka yadda ka mutu kana mushriki. Ƴan sa kai kuna ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi, ku aje shirka, ku riko da Allah. Ku ba barayin daji neman kuɗi kuke yi, ku aje shirka, ku ci gaba da neman kuɗin. Ya fi muku sauƙi akan shirka da kuke yi, ya fi maka sauƙi akan shirka da kake, domin an je kashe ka bala'i 10 da 20 ne akan ga kafirci, ga cin amanar mutane da kake. Gwara ka je lahira ma ɗaya, ka ji jiki so ɗaya lahira da ka dawo ma wuta, saboda ka riƙe laya. Ka ga mutum an ce an harbe shi, an harbe shi, ita shi wayan babancin ya shirya wani shiri kai, wani shiri kai in bana shirin zama a wuta. Ku daina, ba kyau shirka, ba kyau, Allah baya so. Dan Allah ne ce ba zai gafarta mu mai shirka. Sahabbai sun je yaki tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake daura guru, ba wanda yake daura laya, ba wanda yake yin shaki shafa, ba wanda yake yin dabaru, ba mai bacewa. Kuma duk ba mu kai su son jin daɗin rayuwa ba, ba mu kai su son kuma shiga rahamar Allah subhanahu wataala. A daina, a daina, ba kyau jama'a, a daina. Neman kuɗi daban, shirka kuma daban. Ka je ka nemi kuɗin, Ka ɗauke wani a biya ka, in an kama ka ka yi bayani. Amma ku daina shirka, daina shirka, ba ki, ba ki, Allah baya so, Allah baya so. Da haka Allah ya ce inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Duk wanda ya ma Allah ta'ala shirka, hakika ya kirkiri babban laifi, ya bata bata mabayyana mai nisa. Muna ƙara tunatar da uwa waqful walidain, gata da muke iyayenmu da nema musu lada a wajen Allah ta'ala, sawa'un sun mutu ko suna raye, da naira 1000 kacal ko abin da biya ka a duk wata. Account number 0010966800, Jaiz Bank, Imam Ahmad bin Hanbal. Lambar waya kuma ta masallaci 091 62 22 7026. Allah ta'ala ya taimaka mu, ya ba mu ikon yi. In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Allah bai kyala magana shirka, bai kyala magana shirka. Yace in yad'una, ba kowa suke bauta ba, kowa suke kira ba, kowa suke neman agajin sa min dunillahi, kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, illa inath, sai dai gumaka. Gumaka ne suke bauta, wanda suka riƙe su a matsayin mata. Sun ɗauki sunan Allah sai suka samu wai Lata, Al'azizu sai suka samu Al'uzza. Allah ta'ala ce a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-unsa tilka idan ismatun diza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. To ku daina. Allah ta'ala ce in yad'una min dunihi illa inatha, wannan suke roko ko suke bauta kuma bayan Allah ba komai ba ne illa gumakansu ne mata. Wa in yad'una illa shaytanan marida, ba kowa suke roƙo ba sai dai shaytan wanda ke jefaffe daga rahamar Allah. Allah ya tsine masa, shi yasa ce la'anahu Allah, Allah ya tsine mai. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Yace ya Allah, ni ko sai na batar da yawa daga cikin bayinka, sai na ɗibi da yawa daga cikin bayi na batar da su. Wala udillannahum, ya ce zan batar da su. Wala umanniyannahum, zan dinga za musu dogon buri a gaban su. Wala amurannahum, zan umurce su falubatikunna adanan an'am, su dinga canfi da tsaga kunnuwan dabbobinsu. Wala amurannahum, haka nan zan umurce su fala yughayyirunna khalqallah, za su canza halittar Allah. Wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. Allah ta'ala ce duk wanda ya riƙe shaytan, duk wanda ya riƙe shaytan a matsayin waliyi kuma bayan Allah, hakika ya khasara, hasara mabayyani. Shaytan yayi alƙawarin cewa wala udallannahum, sai ya fitar da su. Wala umanniyannahum, zan sa musu buri, dogon buri a rayuwa, cewa za ku samu kaza, zan mau kaza, za ku zama kaza, za kaza, ke ta rudin su. Wala amurannahum falibatikunna azalan an'am, su dinga tsaga kunnuwan dabbobin su. Wala amurannahum fala yughayyiruna khalqa Allah, zan umurce su canza halittar Allah. Canza halittar Allah malamai suka ci abubuwa guda biyu ne. Akwai fitra salima da Allah ya yi bayansa a kanta ta musulunci, zai sa su bar addini, su bar fitrar Allah. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah, zalika ad-din al-qayyim. Allah ya mutane musulmai sun zo shi dan ya ziga su, sun bar musulunci, sun zama Yahudawa, sun zama nasara, sun zama maguzawa, sun zama abubuwa da yawa na Canza addini wanda Allah ta'ala ya fushi da su. Canza halittar Allah. Fitra ta biyu, Allah ya yi ka baki, ka ce sai ka koma fari. Shekaran jiya wani malami ya ba da fatawa cewa baki shi ya ja kansa, ka yi bilicin ka zama fari. Wannan fatawa kuskure ce, ya daga cikin aikin shaidan. A likitance ba ya da wannan tsarin, balle a musulunci. Canza halittar Allah, namiji ya koma mace, mace ta koma namiji. Canza halittar Allah, mutum ya je a nema mai gira ba da gira. Canza halittar Allah, ka je hancinka kamar gajeren wando a mayar maka shi kamar area. Canza halittar Allah, ba ki da wushirya, ki je a sa reza ko kuma wani zarto a kankare a kankare sai ka yi wushirya ko sai kin yi wushirya, ya yi magana a ga kina naka ki kago shirarta, to sai me wuta. Canza halittar Allah, ba ki da dimple, ki ce sai kin je kin dimple saboda kina dariya maza su yi sha'awarki, wuta. Canza halittar Allah, ba ki da nono, ki je ki samu plastic surgery ki nono, wuta. Canza halittar Allah, ba ki da duwawu baya, ki je maki na roba, wuta. Canza halittar Allah, kafafunki suna tafiya da hagu, ki ce kin zama ‘yan mata suwai-suwai, wuta. Canza halittar Allah, baki kirin kije, ki je a dinga maki leza ki zama fara, wuta. Ba ki da gashi, ki je a maki insatin, wuta. Duk wuta za ku ji wallahi. Allah, mijinki idan ya ganki ya aure ki, ba ki da komai aka yi auro ki, kake canza halittar ki. In kika canza za ki ji wuta, saboda canza halittar Allah ne. Haka Allah ke so ga wasu mata, wasu ƴan dima-dima, wasu ƴan shange-shange ba ki ba, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu lukutaye, wasu kuma sirar, wasu farare sal, wasu baƙaƙe kiran, wasu wankan tarwaɗa. Duk da ƙara rabiya ce babu wankan tarwaɗa, in ka ganga ma wankan tarwaɗa ce tsoron kake ji, baƙi sunanka. Eh, to wuta za a ji wallahi. Kar ku je ku canza halittar Allah, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku. Eyelashes, eye shadow, wuta. ‘Yan mata, ku tsoron Allah. Ta ga yarinya fuskar ta fara kamar Fanta, ƙafafunta baki irin kamar Coca-Cola. Kwana biyun talauci ya yawa, ba a samu kuɗin za a ƙara sayan mai ba, kaga ta zama wani ojuju ojuju abin wasan yara. In ta tsufa, ka ganta wata kamar tsohuwar tirela, ta tafiya a karkace kamar tsohuwar kura, saboda ta lalata ƙuruciyarta. Ta ji ta yi amfani da kyamika, ta canza makanta halitta. Canza halittar Allah, ka ga yanzu turawa dabbobi kuna biye masu, ka ga mutum ya ce kare yake so koma, kuma ya ji an mayar shi kare, ko mu'amala ke irin ta kare, ya daina kwana ɗaki an kuma yi shi cikin keji, da ya zauna ya ga mutum wai shi kare ne. Irin wani in ya ji bulala, kaga ya ce wayo bulala ya kamata mai wallahi. Ba zai waya daina tafiya tsaye, ya ji Allah kwasa shi, an matse shi, yana ta crumbling a ƙasa, shi wai kare ne. Wani ya ja mai da fuskar irin ta damusa, an gutsura hancinsa, an mai wani tatu a nan, ya zama irin ba kyau da ni kamar aljani. Haƙorinsa nan duk leɓensa an yanki, da kagan shi ga musu idanunsa nan an kame nan an manne, ya canza halittarsa. Wuta wallahi, wuta, wuta. Musamman 'yan mata ga za turo tambaya, wai halatta a sha magani a ƙara enlargement? Wuta za ki ji wallahi, wuta. Tunda Allah ya yi ki ke ba fulata na, kin taɓa ganin ba fulata na mai ƙiba? Sirara ne, ki haƙuri haka, ki je a haka, ya bulala bulala. In ki ga katuwa dinkiɗin sai ba haushiya da bare bari suna ga su kinkim hakan nan, Ba ruwanki, ki ƙyale wani na ke yake so a haka, wani bai san mai kiba. Me yasa Allah ce kai huɗu? Cewa kan ka tashi aure kika je ka aure iri ɗaya, ka auro doguwa, ka auro gajera, ka auro mai kiba, ka auro siririya, ka samu fara, ka samu baka, ka dan wankan taro da warda in kana tsoron ka. Ba shi kenan ba. Thank you ma qabalakum ma qabalakum Allah ta laci. Me ne sai? Me mata guda ya haƙuri. In kara mata ɗaya ka yi haƙuri kawai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. To wata mata ta yi koda alqur'ani tare da sarkan ne 500 ta nema addu'a ga malam. To ba bani kuɗin ba, sai takardar kawai kamar ina 500 din. An ta nema addu'a kun ban takarda kuma ku riƙe 500. To Allah biya mata da buƙata, Allah biya mata da buƙata, mu ma da Allah biya mana bukatunmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.